Daidai wanga lokaci, Hajiya Alimatu Sadiya kuma fa ita ce wakiliyar NDC tukunan, the only Saddam Hussein, the only Saddam Hussein in Ghanaian politics. Should I put it that way? Yeah, the incoming organizer, constituency organizer of Okaikwei Central. Sannunku da zuwa. The issue, the biggest story today is the suspension of the D levy by government. And cite a lot of reasons why the suspension. But then abu da muka sani ne, fada da ake tsakanin Israel da Iran, inda muka gan global crude price yana soar, yana hawa, 7% increase tun da aka fara ranar Juma'a muka ga wannan. Not only that, we've seen inflation ma na taba dollar da cedi ma mun gan shi ma ya fara hawa kadan this morning. Figure, ya sunan shi, update da Bank of Ghana suka bayar na nuna cewa kamar dollar nan kuma shi ma ya fara hawa kadan kadan. John Dramani Mahama ya yi kira da ministocin shi su zamna a nemi anya da za a yi a protecting gains da gwamnatin shi ya samu tun da suka hau karagar mulki. Going back to history, yadda muka gan from 2022 tattalin arzikin ƙasar nan ya soma tabarbarewa dangane da fada da Russia da Ukraine. That was the reason the government gave that shi ya bar muka gan tattalin arzikin ƙasar nan yana tabarbarewa tun daga kuɗin mai da muke sai, cedi da ke faɗowa, farashin kayayyaki da ake ta karawa. Gwamnati ya ce fada da muka ga tsakanin Russia da Ukraine. So wannan shock da muka gani gaba ɗaya dangane da fada da ake yi da tsakanin Israel da wato Palestinian, abu ne da damu ga ya tabarbare kamar yanda muka gan lamari ya tabarbare ƙarƙashin the New Patriotic Party lokacin da suke mulki. Ina soma da ke, Ajiya Alimatu Sadiya.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma Allah godiya da yawa. As musulmai, mun gode mai da rahman da yake muna kullum, da daɗin kan da yake muna kullum. Mun gode. Sannan muka zo shi mu gode ma mai gidan Baina TV da ma'aikatansa duka baki ɗaya da dama da suke bamu muke zuwa nan. Haka ne, ko bai baka komi, naka ne. Kuma wai mugun gatarinka ya fi tsara ka bani na wani. Shi yasa mu yi tattalin abinmu. Shekarar jiya na ji Seto, Pastor Seto ya kira kan program ga maganan da ya taba zuciya na sosai. Yaron zango ne, Krista ne, yaron zango ne, ya zauna da mu, yana kishin abin zango. Shi yasa yake yi wannan talla kan wanga medium, kaman a kawo talla nan a zo a yi, mu zo mu yi talla. Ba shi dan wani abu na damu mu, muna so a gan mu, a sai mu, sai mu zo nan gaba. A'a. Wannan na ba mu ma free ne, domin nan ganda muke zama ba mu biya.
Ba mu biyan komi.
Ba mu biyan komi, amma ya kai wurin da za mu biya a yi muna talla, sai mu kai ma wasu su je su yi, sai mu bar Baina TV. To mu in kana da yaro kankani, ba ka ciyar da shi abinci mai kyau ba, ya zai yi grow? Bai grow da kyau. Ya grow ya zama kwashiorkor. Ehe, sai ka ba shi abinci mai kyau ya ci, sai ya yi lafiya. Sai sa Madina da duniya, Ghana duka, zango Baina namu ne. Mu zo mu yi tallan mu nan, a sayi abin mu nan, kuma an sayi, domin nan ka zo kai talla, ba zuwa zauna wo malam fari ya yi sallah ya daga hannu. Hajiya wance ta kawo tallanta, Allah ka bata abin da take nema. Mana kubura su duka haka da su yi ta roƙon Allah. Shi yasa mu zo mu yi tallan mu nan ga. Na gode.
Well, Hajiya Alima Akuma Pakin, the suspension, 1 cedi D levy.
Na gode. Malam Fari, da farko ina min da ka soma na yi call cikin wannan program. Na yi ma Allah godiya, na yi ma His Excellency John Dramani Mahama godiya da ba ne sam Wallahi Ghana ba gutulaye ba ne. Gutulu shi wannan na haife shi da gutulunci, wani kuma yana koyo. Ba inda za ka shiga ba ka samun gutulu, ka samu. Amma a ce yan Ghana kaf mun zama gutulaye fas, babu. Akwai wayanda suka san ya kamata, akwai wayanda suka san jiya, akwai wayanda suka san gobe ya fi yau daɗi. In dai Allah ya yi maka daɗin kai ka kai gobe. Shi yasa His Excellency John Dramani Mahama, irin kukan ga yan Ghana sun taba yi ba tan kasuwa shine mai ina min daɗi kamar ana fatawa sha ana fatawa da batun Ukraine Russia war. Muna garin ga Ukraine Russia war ga aka buga da shi gongo, ko hata shawa mutum zai yi jini ya fito, sai a ce Ukraine Russia war. Kuma Ukraine Russia war nan the whole duniya ya taba wo, ba Ghana kawai ba ne. Amma lokacin nan ka compare Ghana da neighboring countries da ke tare da mu nan ga Togo, Benin, Cote d'Ivoire, Burkina, yanayinsu da rayuwarsu daban ne da na Ghana. Sai ka ce mu kare ne in aka wulgo bomb na yake zo yana sauka nan. Shi yasa komin mu ya bar wargaje, yana da ban mamaki. Muna cikin COVID, bai daɗe ba Ukraine ga zo ya shiga. Mun ga haraji daban-daban da aka kawo muna cikin kasan ga, har sananin ma Ghanaians mun zama masu tausayi ƙwarai ma gwamnatinmu, shaka kawo muna COVID levy. Muka ce ba damuwa, mun biya. Lokacin nan wasu ƙasashe ana cushion citizens, ana cushion su ne da taimako, abinci ne, kuɗi ne, ana cushion su saboda su yi mai su rayu. Amma mu COVID nan gangan da ya zo ya kama mun nan, wallahi mu muka biya kuma kuɗi wai domin a yi tattalin shi da shi, banda kyautan da aka yi muna duniyan ga. Muka biya COVID levy nan, har COVID aka zo aka declare shi ba shi kuma she still muna biyan and wani gwamnati muna biyan wannan COVID levy. In ka tambaya ce maka ma, oh, wannan kuɗaɗen nan ana gyara da shi hanyoyi, ana gyara da shi bangida, kai ku yi min gafara, ana gyara da shi kusfa, ana gyara da shi shoes. Mu duka muka yi hankuri muka biya. E-levy ya zo. Inda e-levy ya zo, shi muka ce a'a, to dama a janye e-levy na tun da COVID levy na nan, kuma COVID ya wuce, amma still muna biyan, a bar batun e-levy. She suka ce muna ba su bari sun kawo, domin shi ne in aka kawo ba mu zuwa IMF. Aka kawo, aka kare, muka je IMF. Shi aka ce muna za a kawo in ya so a gina muna hanyoyi masu kyau. Kamin gwamnatin ne ya fita kan kujera, na ce sarkin wani sarki guda daga Ashanti Region, World Bank, NPP kenan. A wannan sarki ya faɗi ma gwamnati kaman mutanen gari nan ga wai suna vote ma NPP fa, amma hanyoyin mun nan ba kyau, in ba ka gyara muna ba, in ji su wai ba su vote maka kuma wo. Ya ce musu shi ba shi tsoro da wannan, shi bai force wani kamar ya je vote mai wo. That was the statement from the then president Akufo-Addo's mouth. Wai shi ba shi wannan tsoro, shi ba huna-hunan shi da batun na vote maka ko ban vote maka, ba kai min wan ba ban vote maka. Therefore waɗannan mutanen nan shi bai kama hannun wani ka je ka vote ma NDC ko ka vote ma NPP o. Shi yasa abin da suke son su yi wannan bai gwada kamar shi yayi hanyar ko bai yi. Shi sarki ne ya tambaye shi yasa hanyar ka yi ko ba ka yi, wa na yi amma ka su bani tsoro. Bai yi ba. Ana karɓan e-levy ba mu gan hanyoyin ba. Alhamdulillah, Allah ya kawo muna gwamnati mai jin kara, gwamnatin da ke gwada kamar a'a, ina kawo haraji domin in taimake ku ne o, amma harajin nan zai kawo muku problem, wallahi na janye. Shi yasa ya duba ya gan kaman yau yaƙin gan da aka fara ga, in muka yi wasa, kuɗin fuel ya je up, ya kawo masuwa. Na kuma kara wangan levy ga ya zauna har wannan masuwan ya zo ya taso, sannan ma tun kashe mutane, ka kashe mutum kaya ka rayar da shi kuma ne. Shi yasa tun da wuri da ranku na ba ku magani rigakafi, ban karɓan harajin nan kuma na bari mun janye har mu duba inda Allah zai kai mu ya sauko. Akwai hanyoyi da yawa da za a yi akwai a samu. His Excellency John Dramani Mahama, Ghana ka taimake su ka gyara musu abubuwa da shi, amma kuma ka janye, Ghanaians wai ya maumo piafo bɛrima a ɔnsi nsuo mu ansa na wahram. Ka nuna muna kaman ko cikin kura ana yi ahramu. Shi yasa ka sake muna komin mu sauƙi.
Ka ji da mu, ba ka ji da partin ka ba, ba ka ji da jin daɗin kai ba. The fact that kai ana sai maka fuel nan ne bai gwada kaman ka mase mu dole. Mun gani wani lokaci wani gwamnati ya ce mu da kamar mu tighten belt, jet yana rent private jet, yana tafiya da lokacin nan ga COVID, ga Ukraine, Russia. Your Excellency, wallahi mun san ka yaka a kana tare da mutane kamar su Batimo Idrisu as state advisors ka, Council of State Advisors da su advice ka. Kai ba ka zama ka ce muna kama oil prices will go up at the world market, ba ka yi muna wannan. Shi yasa mun gode maka, president da bai kwana idon shi rufe, saboda ya san yana mulkin mutane over 2 3 million Ghanaians. Over 3 million Ghanaians suna da trust kan shi da rayuwansu. So we thank you so much, Your
All right, we thank you so much, Your Excellency. Honorable Saddam.
Malam Farin, bari in gaida masu kallon mu, ma gaida kai da mutanen ka duka da mai gidanka, gaida Hajiya Halima. Do jiya bata wish ni happy Father's Day ba, amma na da mutane da yawa kuma yan NDC da yawa da suka wish ni happy Father's Day, sa na gode. Bata son batu na yasa bata wish na ba, kuma nan da bata son batu na. Kuma in gaida Honorable Patrick Yabu amma the hardworking MP and my constituents, especially my executives, the young, fresh chairman, Chairman Niashi, our secretary and other executives. In gaida kakana komi na National Chief Imam Alhaji Dr. Usman Nuhu Sharubutu na Ghana duka. Mun gaida sarakai Okaikwei Central duka, especially sarakai Fadama Night Market, su Peacemaker, su Tewan, suna da su duka dai. In gaida su duka. In gaida security coordinator Greater Accra, ngwanmu yake, so dole in gaida shi Yoko, suna da aka san shi da shi kenan. Game da firan ga Malam Fari, very sauƙi, yana da very very na son the way you handle issues, because you say it as it's supposed to be said, and that's a seasonal journalist for you. So gaskiya guda ne mana na try ta polish, ta polish, ta polish, bai polish wa still tana force. In barawo dai sata aka kama shi, wai na bar sata. John Jinapor bai san aikin shi ba, sada dai sata ya fara kan container. John Jinapor ya fara kan container, dai sata container, sai container nan ya je ɓoye cikin port nan, ya ce, "Hey, container ya ɓace." Aka ce container ya fly, container ya fly. Wuri an kama shi kenan. Container ya fly, bai samu ya fly ba, ya je gan times two of the flight containers nan, times two, an kama shi wurin. Kaga wurin yanzu ya yi sanyi. You see, gaskiya guda ne na faɗi maka, John Jinapor bai iya bari John Dramani Mahama succeed in terms of energy. Ya fail. I'm telling you, John Jinapor cannot survive at the energy sector. He can never survive because bai koyo komi ba. Let me tell you, Afenyo said, and I quote, "Where there is no way we the NPPs are not prophets of doom. If John Dramani Mahama, His Excellency, can make Ghana work, he should let it work. They will help him. They will support him. So if things are going astray in parliament, there is no way they will sit down ajar. Su duba wani abu bata. No." Malam Fari, since day one, I've been saying this here, and you attest to that. Come on, nature John Dramani Mahama, His Excellency, wants to leave a legacy. But the people behind him, they will mislead him. But mai harka kenan. Yes, they bata mai harka. The man has been very, very smart. Nace shi ya da ba su aiki na zaune ba yana duba. Because anything you want to bring on board, definitely ya pass through office shi a duba cikin sannan. In ya taimake yan gari.
Ya kace daɗi ba ta mai aiki.
Da bai bata mai harka mana.
Ta wani hanya ke?
Ga containers wai ya ɓace. Shi da kanshi wai ya ɓace, duniya duka ai na NPP an sata container, an sata container. Finally na je kan container ne, shi da kanshi ya ɓoye. Da suka win power pe e bari yaran shi suka kwashe, domin ga ya sign one document ya ba yaran nan a kwashe container nan. An je mu ɓoye container nan. Later da kuma no ya backfire, sai ce ya je ya gan containers nan, ya bi wurin ta wurin bai yi ba. Ya je kawo muna tariff 14.75%, 14.75% increment of electricity bill. Wannan wurin kuma bai taimake shi ba. Ka ƙara muna biyan still ka ce to help you get money buy crude. Bai taimake bai, you are not sufficient with that. Sai zo ƙara muna sata 1 liter 1 liter 1 cedi bill. In ka sai 1 gallon 4 cedis. In driver ya sai 3 million worth of fuel a day, yana biyan 30 Ghana cedis.
Times one month, 840 Ghana.
Wannan ne satan.
Sata ne, sata ne, raw theft.
Tun yaushe haraji ya zama sata?
Na ce sata ne, raw theft.
Shi naku.
Raw theft. No, Malam Fari, what you are saying here, calculate it. Don't just take it 1 liter, one cedi.
No, I'm asking, tun yaushe, like
Akwai wasu wangan da aka kawo.
Tun yaushe taxing the citizens?
Akwai wasu wanga da aka kawo kan mulki da ya taimake gari da kada ka, if you think about it, think about it very deep before bringing it on board. Energy sector guda pɛ, you've added a lot, still you are not okay with it. Ka kara da yawa, ka kara electricity bill, ka ba muna biyan like in kana sai da in ka sai 200 Ghana yana take ka 2 weeks, in ka sai 200 Ghana is 10 days ya kare. Duk da wannan duka we are managing. Sai wani abu kuma da ka inda da mu sai fuel kuma ka sa kanka wurin ba ka ci abinci wurin. The create, loot and share thing is too on John Jinapor dai wannan aiki shi ne. They find means a create a raba ci na dai bi a create a raba ci shi yake nema. It's like this very 1 liter thing is not because of John Dramani Mahama being a good listener ko he's being a smart on that very guy. In ba ka nan ba dai ya bata mai suna, ya bata mai harka. I'm telling you, ka gani kowane season, the time always I do say at times come we use wannan dollar and the fuel thing in politics. Yana damun mu ba mu san ba. Gashi nan zamanin wani Ukraine and Russia, zamanin wani abu Israel and Palestine, zamanin wani Ukraine and Russia. Yau ya gan kaman dollar nan ba su da ƙarfi kan dollar nan. Wanga ne masa magana ga mun yi nan ga since day one, kaman dollar ga da ke zo, in muna da wani investment in the dollar, mun yi shi da sauri. In wani crude da mu hoard, mu hoard. In wani importation za mu yi, mu yi shi da sauri, don dollar nan bai da kafa sai kai. No minister within the NDC can tell us how the dollar managed to came to 10 cedi, 11 cedi now. Ba minister dey defend one abu. Ba minister, even the finance minister can never defend that.
Wai sun yi dabara dabara.
Ba kowanne dabara da aka yi. Definitely inda abin ya hafi cikin regime ka ce ka yi wani bai yi kwasu komi ba, but kullum na fadiwa annan suka ce bancin ya eja bɛkyerɛ bancin ɛnya ɛgya bɛkyerɛ. We all want to manage the economy, so anyhow kamar kaga president ya yi magana ya he has man na very smart wai a duba kan da yi a manage kar abin ya hau mafi da kan da ya hau. I'm telling you, kar abin ya hau. Yau da ka sai dollar baka samu dollar, kowa ya hau dollar shi don kowa ya san by 2-3 months time ya kuma ya hau kadan. So kowa ya hot. Wanga political analyst from, I think, business wanga from Legon kan TV na do program shi wai ya san by July ending August, by July ending, dollar has stable kamar 13 12 13 12 13. So this 10 thing, our ministers and so called finance bai da ƙarfi kai, bai yi komi jiki bai ba majikin da yi. Isa if only, like the president said, if we can manage ourselves within these corridors, ko da muke import da kuma ce mu import shi more, mu samu abin na nan ga don ya fara hawa kan mu je mu import da wani kuɗi kato ya zama kamar ya kamace mu kara kaya cikin. Already whatever that manifest within the dollar, anything has never affected anything. Malam Fari, cement still 125 Ghana cement up to now. Iron rod the same thing. Ya suna shi one ton nan still 800 8 8 8,000 and some kuɗin gama ya bata ma 800 and something, almost 100 million, almost 100 million a ton of iron rod. You see, so with regards to the dollar and other things then, wallahi mun ce jikin mu cikin dollar mu duba kan dan mu manage economy.
Kace kuɗi ya
Bayan kira ba saka nan kira shi ma.
Kufuor ya bata sunan kuɗi ba mu ya muna kira.
Almost 100 million, almost 90 million a ton of iron rod.
Wai kuɗi na ya bata.
Esa Ina gwada ma kaman no matter how the dollar has come down na bai affect life mu ba. Yes, bai affect life mu ba. Esa ya kamace mu duba kan dan mu import. Now the dollar is down, na mu import kaya da ko mu da muka import mu force mu same shi da yawa cikin garin ga, sannan dollar nan ya duba ya shake, ya balance kan shi kaɗan, though nothing is stable in this country as it stands now. COVID levy, sister na magana kan COVID levy mana wai COVID levy ya yi wani abu. Up to now COVID levy is pending, is in existence. John Dramani Mahama, His Excellency, he talk about taxes, taxes, taxes. Da ya zo, the only taxes da yi ya cire wurin nan, wannan da ba compulsory bane nan, wannan ya cire wurin. E-levy and bet tax are not compulsory taxes. They are not compulsory. Aji, I don't know. Kina nyankan bet ne. Fadi mi kina nyankan bet. I want to know. She said, wait, my na bin kan aji kina nyankan bet. Fadi mi kina nyankan bet. Aji kina nyankan bet. Ah, mu nawa.
Bet ne 10%. No, kina yankan bet. Malam Fari, kina yankan bet.
Adi ban
No, it's about ni ce ba you have to understand me. Something that you can push yourself aside, it is not compulsory. But in terms of electricity, it's compulsory. Ko ka ki ka so ka sai ka biya electricity, ka ki ka so ka biya ka sai. It's na ce bed tax is not compulsory, you have to take it. Yes, if within a day you have money and the businesses that you transact is around you and you have money on you, there is no way you have to go to MoMo.
Na zo kanka. Ajiya, D levy, is it try and error?
Wallahi.
Is it try and error? Because in dai gwamnati ya san kaman this is what I'm going to do, da dai kawo kuɗi in solve dumso, she ya yi don me yasa this small global shock ya kamaci
Do you call it small?
Yeah, that's what I will call it.
Israel, Palestine is not small.
Israel and Palestine war is small.
Small global shock. I'm not calling it small. Question that I make is actually based on magana da minority suka yi.
No, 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 I know, I know, I know, I know. Yes, isa kamar isa nake ce kamar, do you call this small? I don't mean direct to you.
Na'am.
I listen to them. I know what they are saying. They are calling this small. But Ukraine was so big to the extent that it's going to bring the whole world to a crash. So Ukraine, Russia, whilst they were chopping, suke cin a su manya-manya cikin Jubilee House. Ukraine, Russia nan bai bari allocation to financial allocation to the Jubilee House ya rage ba o. But on us, mu Ghanaian citizen, it was a problem for us. Ya kamata mu endure wahalan nan. Duba, John Mahama is a smart president, very focused and intelligent. Duba, shi bai zo ya zo ya yi kukwasa kukwasa ba o, kuma ba talk talk ya zo ya yi muna ba o, ya zo ya zama ya ce muna Ba daɗin baki ya zo ya job mu, fellow Ghanaians, the country is in a wanga, tighten your belt.
Ba daɗin baki ya zo.
Ah, shi ba wannan ya zo ya muna ba o, ya ti sika so na so ya come there. Ba wannan ba ne.
Ya ti sika so.
Ba wannan ba ne, my brother. Ba ya ti sika so na so ya come there ba ne. Wanga serious business ya zo, ya zo as a Ghanaian, yana da families daga Buipe, daga ya sunan shi, Salaga, the northern region. Ya san the hardship over there, ya sani. Therefore, in dai ya kawo wani abu, shi wani problem ya zo da zai zo ya kawo ma mutane kasan nan kuncin hali, wallahi ya janye. A janyewa bai gwada kaman daga bayan sauƙi ya zo ba ya komo da shi kuma o, an ya komo da shi kuma. In dai still inda ake kame-kame a samu a gyara abin da ake son a gyara mayan ƙasa ba same shi ba. Duba, ana garin ga in muna batun electricity, waɗanda suka zo gwamnati kan power suke expand electricity cikin kasan ga, NDC ne. NPP ba su da wannan track record.
Ko?
A kai, rabu da su, da su yi kowane su yi kara-kara, ba su da komi da da su gwada as evidence su. Duba, muna garin ga, America ya ce muna kaman zai taimake mu da kuɗi mu sa cikin energy sector mu. Su wa suka bara aka janye kuɗin nan da ya saura? Ba NPP ba ne. Suka je suka kawo PDS.
Na PDF nan.
Suka je suka kawo PDS. America ya zauna ya duba ya gan kamar, hey, ku mutanen ga na baku kuɗin ga, canyewa da ku ci ban bayar. Kuma yanzu John Mahama ke ba da hankuri kuɗin nan, America su yi hankuri su komo mini da kuɗin nan. Kuma shi ya zo ga ya duba, dama ya taɓa yin wani ya so a duba sa cikin electric, domin Ghana ga abin da ke ci muna tuwo a kwarya ne batun shani electric mu. Lantarki kuma in ba shi, ayyuka da yawa ba su tafiya, saboda yanzu wayewan da aka samu ya zo, ya sunan shi, technology da ya zo nan mostly shi da electricity. Amma ni a ra'ayina, ka gan batun electricity ga da ke bar kullum ana kawo mana haraji haraji ga, ni na tambaya ne kamar kasan ga ba mu ya mu generate solar ne?
Solar, mun gan the previous government did some investment in there.
Ya yi wani Investment cikin. Ina rokan da mama ya taɓa yi. Ni na da wani aboki na da ke tunka mini kayana, bai yi min advert yasa ban yan kira sunan shi, saboda maybe bai na baku yada, amma kuna son kira sunan shi, na kira.
Da kin biya.
Yana ko ni mananga, wallahi dan NPP ne strong.
Na.
Amma ka san me ya gaya mini? Kamar wallahi ni shago na don mama ya yi mini solar nan wani.
No, but I'm not talking about individuals that
Ah, ai ka san kamar lokacin nan.
Wanda aka yi shi on a national scale.
Ka san kamar wannan lokacin da ya fara nan, ya ba 'yan barbering shop yi da 'yan dunki abin ga artisans da suke aiki manya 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 fan nan.
Lokacin Dumson nan kenan.
Ya ba su wannan opportunity, ya yi musu wannan solar. Wallahi yaro na ya gaya mini, wai shi samarin na ba yaro bane, ya gaya mini wallahi wai shi ma ya samu ya ci amfanin wannan abu, an yi mai wani. Nike son gaya ma Your Excellency, ka taba yi, why not mu channel hankalin mu mu koma kan solan ga kauyuka? Duba Allah, Malam Fari, solan ga da an doki kaman three northern regions ga duka su yi su solar, domin kaga lokacin hadarin gama akwai wasu northern region har waya su ba su fara samun ruwa ba tukuna. Ranar da zafi ke kashe su, ko an yi ruwa yau, gobe ranar da za a yi nan kamar na Saudiya ne, kamar ranar tashin kiyama. Esa wurin nan sun yi su yi solar, ya so inda ba solar nan sai ana expand electricity nan ana kai musu, saboda ƙarfinmu bai kai inda muke so mu kai ba tukuna. Shi ke kawo muna yau haraji, gobe an janye, jibi an kawo wasu ma suka zo ma suka karɓi su cin suke yi da sunan electricity sha ci ba yi, kuma ba ka kai su court, ba ka yi musu komi. Ya NPP. Amma ɓoye wanga da suka zo kasan ga suka zo suka wargaje muna ƙasa. Yau duba abin da ke faruwa daga NSS. Duba yadda mutum Ibn Adam ya yi zauna ya doki sunan nakin mutane, aka je aka yi da shi collateral, aka karɓi kuɗi. An kuɗin nan ba biya ba, wai a cire cikin kuɗin waɗanda aka doki sunan nakin su. Yasa wanga mutum yana nan yana
That's according to the Attorney General.
Eh, yana national service, pay shi bai zuwa. She ya ta kara na yi national service na 2 years ba biya ni ba, 3 years ba biya. You see, this is what politicians do. This is what politicians do.
Wannan abu wai ba ƙarƙashin NPP gaba, it has been happening. Haka ma suke yan NSS.
NPP sun zo ba su kama wani, sun ce muna kamar mai shi ya kai sunan collateral ya je ya karɓi wani, ce kamar ba Attorney General yau wai matan nan abin da ta yi kenan. In su ma suna da wanda ya taba yi su kawo.
I think that Attorney General ba abin da yake so mu yi ke gaba zuwa zamna kan TV da radio a crucify mai shi even before a ciki shi. I feel that na akwai wani evidence mai shi ya haka je da shi court instead of the public, ya sunan shi, commentary.
Eh to, in ba gaya maka abin da mai shi sanar da kai shi kotu ba, ya ka ce kamar bai yi komai ba ne. Yasa yanzu politics yanzu nan, kamin ka doki mai shi da ka da shi, ka faɗi kamar ga abin da ya yi wo, yasa zan kai shi.
All right.
Eh.
Jiwon ga wai tell Hajiya the NDC hasn't seen anything yet. Wai they are not even ashamed. One way I'm laughing in sunan shi wanda ya kawo sunan shi Muhammad. One way sunan shi Ibrahim. Way I'm laughing in capital letters. Today the NDC to, the message is not okay. Wai I'm laughing in capital letters today. NDC is blaming Israel and Iran war.
Blaming
The God of Bawumia and Nana Addo is indeed alive. Is the God of Bawumia and Nana Addo in life?
No.
Alive?
Let me reply to this person.
Oh, ba reply for
Iran and NDC is not blaming anybody. NDC is telling Ghanaians that since Iran and Ukraine are going to do something, something is happening, we are taking off. Ah, we are helping even Ghanaians. Complaining about what? We are telling Ghanaians that we are not so wicked and dumb as the previous government who doesn't have any sympathy for Ghanaians. After all the Ukraine and Russia war that they blame their dishonesty by taxing us a lot in this country.
Since you are replying to the since you are replying to the Texter, let me also come in defense of the texter.
Ah, what is he saying about?
There's a story here that says energy minister says suspension of fuel levy due to Iran Israel tensions.
It's suspension, oh.
Nazwa.
It's not bringing in levy.
Nazwa. So let's go back to what the tester said. He said, "I'm laughing in capital letters today. NDC is blaming Israel and Iran war By suspending."
by suspending.
So he and the minister are saying the same thing, isn't it?
If we suspend, No. It's a different thing.
Is the minister not saying Nazwa someone could?
Listen.
Is the minister not saying that the suspension of the levy is due to Iran and what the texter is saying is that if yesterday jiya we can blame Russia and Ukraine war, For happenings in Ghana.
Domin sun yi me?
So why are we blaming Israel and
Palestine.
Not Palestine, Israel and Iran war for soaring oil prices?
Iran. Let me come in and tell him something. When Ukraine and Russia were battling their war, no, eh? Ghana ya yi ƙarfi to the extent that abinci ma ya yi tsada. Muka yi magana, sha ce muna Ukraine, Russia, ba samu an ji tausayin mu an fit da wasu haraji kanmu ba, saboda Ukraine da Russia na cikin masuwa, masuwa ya zo duniya yasa kun san me, mun janye muku waɗanga abubuwa saboda ku samu sauƙi. Amma yau gwamnatin yau, difference that they are two different things. O gwamnatin yau wai ba da na kawo muku haraji, ku biya, cikin aljifin ku ne fita.
Amma an suspend.
Amma saboda wannan da ke zuwan nan da ke faruwan nan ya kawo masuwa.
Da ke an suspend.
Ka duba o, wani wai saboda masuwan da zai zo ne sa ni na janye, ban karɓan, kuma ku doki kuɗin ku saboda ku samu sauƙi. Ka ce waɗanga duka abu guda ne. Yasa ya ban laugh.
So that's the Coming.
He's laughing on the wrong side of his mouth.